أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Sarki Bello Gobirawa, sarkin matasan Sokoto, kuma santuraken sarkin Kurin Silami. Yau cikin iyawa Allah, Allah ya gwada mana ƙarshen watan Januwari 2025. Yau na hito ne in yi wani bayani game da wata sarƙaƙiya da ta ɗaure ma al'ummar jihar Sokoto kai game da harkar kasuwar jihar Sokoto. Ya ku al'ummar jihar Sokoto, ku buɗe kunnuwanku da idon basira, ku saurara ku ji, ku fahimci abin da ka tahiya game da matsalar kasuwar jihar Sokoto. Ni ina ba ku tabbacin mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto bai manta da ku bayan kasuwa. Irin ɗimbin gudunmuwar da kuka bashi da irin jajircewar da kuka bashi har Allah ya kai shi ga nasara zama gwamnan jihar Sokoto, ba zai taɓa watsa muku ƙasa ga idanu ba. Matsalar da ka faruwa cikin kasuwar jihar Sokoto ita ce tsohuwar PDP wadda muka hito cikinta. Ita ta sayar da kasuwar jihar Sokoto, in ba ku sani ba ku sani yau. Ta bashe ta jingina ga manyan kamfuna. An yi agreement da manyan lauyoyi san-san. An anshi maƙudan biliyoyi an sayar da ita, ba ku da labari. Wannan alƙawarin agreement da aka kulla, in ban da jajirtaccen gwamna irin Dr. Ahmadu Alu ya tashi tsaye, bai zama bai tsaye, bai Abuja, bai Sokoto, bai ina, kacar wacar, cikin yadda Allah, Allah ya kaddara ya hidda kasuwar jihar Sokoto ga mugun hannu. Tun lokacin da kuka ga ana takaddama kasuwar jihar Sokoto, bashi na shi ka biya ɗimbin biliyoyin da gwamnatin baya ta saisuwa. Ta jaye ɓangare guda ta ware makanta. Fuloti fuloti daga shi sai yara ne. Saura an ka miƙa ma kamfuna, an ka anshi ma biliyoyin kuɗi. Saboda haka mai girma gwamna da ya taho ya bincika, ya ga an kulle yarjejeniya mai ƙarfi, ya bi a hankali a hankali, a cikin yadda Allah, Allah ba shi iko, yau ya gama biyan komai cikin kasuwar jihar Sokoto. Ya an so muku kayan ku da barayi sun ka saci. Yau kasuwar jihar Sokoto mallakin ku ta, kuma ina tabbata muku da izinin Allah ba da daɗewa ba za a kammala kasuwar jihar Sokoto, za a maisa muku abin ku ga hannuwanku ba tare da an danhure ku ba, ba tare da an cuce ku ba. Za a yi mata gyara na tsanaki, a inganta ta, kuma a mai samma duk wanda adda shago na cikin kasuwa, da izinin Allah zai koma hannu nai. Don kasuwa ta haita mugu hannu ta koma hannu alheri. Ko shekaran jiya na zamna da elda na kasuwa, na daga cikin elda na zamna da Alhaji Bello Bulaki Ƙofar Marke, ya tabbata min irin ƙoƙarin da mai girma gwamna ya yi a harkar kasuwar jihar Sokoto, ya tabbata min irin ɗimbin bashin da mai girma gwamna ya yi isko da wanda ya biya, kuma ya tabbata min da izinin Allah ba da jimawa ba kasuwa za ta zama tarihi. Saboda haka al'ummar jihar Sokoto, kuma zargin mai girma gwamna, kuma ɗauka alhaki gwamnatin yanzu, ku bar ɗauka alhakin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. Yau kwaddi bi aikin da mai girma gwamna kai jihar Sokoto, kwaddi bi irin ɗimbin ayyukan alherin da ya kawo da ci gaba jihar Sokoto, ya san kasuwa in ban da an ka kai ta ga mugun hannu da an daɗe da baku ita. Yau ku dibi Mabera, yau ku dibi bayan Wali Bako, titi mota uku uku suna wucewa wurin nan. An hidda hilaye ga ta nan ko ina aikin mai girma gwamna ya kai, ana titi, ana ramu, ana bohol bohol, ana taimako al'umma, ana ba da tallafi. Ya taimaki SASA ne, ya taimaki kwamishinoni ne, ya taimaki camomi ne. Ga yanan yau kaji an ce SA ya tara mutum 500 ya ba su tallahi, gobe kaji an ce ciyaman, musamman ciyaman ɗinmu mai albarka, ciyaman na Sokoto South, mai girma Malam Ya'u Muhammad Danda. Mu kan mun yi sa a ciyaman, dama ni na san mai girma Ya'u ba zai ba mu kunya ba, don mallami na ɗan mallam ya gade halacci ga mahaifa ne. Allah ka wa Malam Ya'u Muhammad Danda albarka, ka tanye shi riko ciyaman ɗinmu na Sokoto South, kuma Allah ka Aza shi ga abin da ka umarni umarni al'ummar jama'a musulmi, tare da shi da mai girma gwamnan mu, jagoran mu, da mai girma sanata Dr. Aliyu Wamakko da sun kawo muna mai girma gwamna ya zama alheri ga al'ummar jihar Sokoto. Ina tabbata muku, al'ummar jihar Sokoto, mun yi sa'a mai girma gwamna, kuma mun yi sa'a sanatan mu na santara, mun yi sa'a 'yan majalisoshin mu, mun yi sa'a ciyamomin mu, kuma mun yi sa'a da jajirtacce abin alfahari, gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. Saboda haka masu surutu guburutsu da masu an yi an ce da masu minahici an kasa gyara kasuwa da masu zuge-zuge, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Wanda kun ka ganin mai girma Ahmadu Alu kun ka bar shi, wallahi gani nan bari nan, mai girma gwamna da izinin Allah sai ya gama shekarar ga huɗu, ya maimaita huɗu da izinin Allah. In ya gama, mu hito mu nemi al'ummar Najeriya su zaɓo mana shi ya zama shugaban ƙasar Najeriya, don ko ga irin takun saƙa ne, ya ga irin ɗimbin ayyukan da ya wajen Sokoto, kai ka san wanga ya cancanta a ce ya riƙa Najeriya. Saboda haka duk mai zuwa shi na ɓata sunan gwamnati cewa an kasa gyara jihar gwamnati, kasuwar Sokoto, an yi mi, an yi mi, makiran Allah na maƙiyi ci gaban jihar Sokoto na. Mu dai PDP mun kai, kuma mun gano inda gaskiya take, mun gano masu aiki da cikawa, mun bi mai girma, mun musami ina wa ɗana, mun bi Allah, mun bi manzo ne, wallahi mun bi Sanata Wamakko, kuma mun bi mai girma gwamnan jihar Sokoto da ta Ahmad Aliyu Sokoto. Wallahi da mu da gwamna sai dai godiya, ba don komi ba ko wallahi mu ba mu cikin wa'anda ka biyan mutum don kwaɗai. Ni wallahi an san duk ɗan adam shi na son samu, kuma ni ban ce na haƙirin samu ba, amma na bi mai girma gwamna ba don kwaɗai ba, don duk ministan da a Sokoto babu ministan da taɓa zuwa na ci abin wani abu. Duk local government ɗin da a Sokoto babu local government chairman da na taɓa zuwa na ce ina neman ma wani alfarma ko kai da. Ni al'umma ta wa'inda Allah ya bani, ina da mutum magoya baya cikin Sokoto, ban san adadin su ba, maza da mata. Kuma cikin yadda Allah, Allah ya hore mai abin da naka iya gwargwado, naka ta yadda al'amurna, wanda naka taimaka mai in taimaka mai, wanda da matsala in yi iya gwargwado na, wanda ka son tallafi in tallafa mishi. So saboda haka ne cikin gwargwado abin da Allah ya bani ina gwargwadon yi na, kuma na gode ma Allah da abin da Allah ya bani, kuma ina roƙon Allah shi ƙara mini bisa ga abin da Allah ya bani. Kuma ba a taɓa ba cewa an wa mutum alheri bai so. Ni ban ce ban so ba, kuma ce na haƙirin kowa ba, amma kuma ban zo ni nema ba. So saboda haka jajircewa da ayyukan alheri da na ga mai girma gwamna yi shi ya kawo kwaɗayi na na in bi mai girma gwamna, in yabi mai girma gwamna. Ba wai ƙwarorin daloli an ka ba don in yabi gwamna ba. Ni na yabi gwamna na don ganin ya cancanta a yabe shi. Kuma duk wanda ka gaya suka mai girma gwamna, hasidin iza hasada ne. Ba shi son ci gaba ga jihar Sokoto, bai son shiga ana taimako al'umma, bai son shiga ana aiki. Wallahi ba mu taɓa gwamna ba. Wanga gwamna abin da ya kamata a ce mai kwamfuta. Shina sane da lungu da sako cikin jihar Sokoto. Duk inda ni bi wallahi sai na isko aiki mai girma gwamna. Yau duk da masallatan yan jihar Sokoto sun san an yi gwamna, sun san an yi kadimul islamin gwamna. Duk mallamin da limammai kutare masakai, babu waɗanda mai girma gwamna bai taimako ba. Mai girma gwamna yana tahiya da gwamnati cikin hikima, cikin walwala, cikin annashawa. Mu muna san barka. Allah ka taimaki Ahmadu Alu mai Allah. Allah ka taimaki mai girma gwamna.